Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shahararren ɗan wasan shirya fina-finan Hausa wadda ake kira da suna Malam Lawan Gajere ya shiga mawuyacin hali yayin da ya kwashe kimanin sama da shekaru 2 yana fama da rashin lafiya mai tsanani, wanda ya buƙaci taimakon abokan sana'anta na masana'antar Kannywood, amma suka ƙi tallafa masa, sai dai 'yan tsirari kaɗan ne daga ciki. Kamar yadda masu sauraro muke so da ku gyara zama tsaf domin kallon cikakkun bidiyoyin da za mu sako muku su har ƙarshe. Amma idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan cewa tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka domin kallon cikakkun bidiyoyin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a, ina muku fatan alkhairi. A jama'a, duk wani ɗan Najeriya musamman wanda yake bibiyan fina-finan Hausa, ina fatan ya san wannan bawan Allah. Wannan bawan Allah da kuke gani sunan shi Malam Lawan. Kwanan nan wani bidiyo ya ta trending wanda na yi live, aka yi screen recording aka ɗora, wanda nake magana akan ishin wannan bawan Allah da bashi da lafiya. Da farko wannan bawan Allah sunan shi Malam Lawan, dan Hausa fim ne. Ban san shi ba, ban da wata alaka da shi. Abin da na sani kawai ni masoyin shi ne, ina kallon fim ɗin da shi. Na je Kano Zoo Road, muka haɗu da wani yake ce min, "Ai Aminu, mun san irin abubuwan da kuke na TikTok, muna gani, muna godiya. Da Allah akwai wani bawan Allah da shi ma ya kamata ku taimaka mai. Sunan shi Malam Lawan, dan Hausa fim ne. Wannan wada wada kaza kaza kaza, yana gida yau kusan shekara 2 kafofin shi sun daina aiki." Na ce inna lillahi, mu je gidan. Muka tashi muka tafi gidan su Malam Lawan. Na je na same shi a cikin wani hali da a yanayin da na fara ganin shi ma ban ji daɗi ba. Muka gaisa, na gabatar mai da kaina, na ce mai an kira ni ne saboda akwai hanyoyi da muke bi mu taimaka wa bayan Allah ire-iren ka wanda ba su da lafiya kuma ba su da masu taimakon su. So mun zo mu mu yi iya abin da za mu iya. Amma a matsayin ka na dan fim, na yi mamaki a ce kana ciwo har tsawon shekara 2 a ce an rasa wanda zai taimake ka. Ya ce eh, gaskiya an samu wanda suka taimake shi, alhamdulillahi. Na ce to zai iya mun bayani in ji a cikin hira? Ya ce gaskiya Hadiza Gabon ta fi kowa ƙoƙari a 'yan mata industry cikin wanda suka taimake shi. Hadiza Gabon, Allah ya saka miki da alkhairi, ta kashe mai kuɗi kusan kimanin 60,000. So wannan magana ta mun daɗi saboda shi taimako bai yawa bai kaɗan, alhamdulillahi. Na ce to banda ita fa? Ya ce mun akwai lokacin da Adam A Zango ya zo yin fim ɗin Asin da Asin, ya ji labari ya sa aka ɗauko shi aka kai shi hotel wajen Adamu. Da Adamu ya ga yanayin da yake ciki sai da ya mai kuka. Adamu ya ɗauki 20,000 ya basa. Na ce sai waye? Ya ce mun akwai Tijjani Gandu, yakan turo mai aike time to time, amma abin da ake barwa bai wuce abin da za a ci abinci, tunda mutum ne ya girma kuma yana da buƙatun rayuwarsa. Na ce mai to ina manyan 'yan fim da suke kyautan motoci, mawaka da mashina irin su Rara? Ya ce mun ya je ofis ɗin Rara, Rara ya ce ya fitan mai ofis ba zai gan shi ba, amma ya turo mai ₦3,000. Na ce Ali Nuhu fa? Ya mun rantsuwa da Allah, ya ce mun da ya je ofis ɗin Ali Nuhu ma cewa Ali Nuhu ya ɗauke shi a fitan mai da shi a ofis ɗinsa. Na ce mai a social media fa ni zan fito in yi magana, ka gaya min gaskiya, kar su gani su zo su cawuzin ɗinka. Ya ce ya tabbata abin da yake gaya min gaskiya ne, shi neman taimako yake, ba zai mun ƙarya ba. Alhamdulillah. Na ce mai to a cikin 'yan wasan Hausa fim ka gaya mun su waye da waye ba su san halin da kake ciki ba, saboda kar mu fito mu ce 'yan fim sun ƙi taimakon ka, ya zama kuma kaman abun mun aibata sa a idon duniya, ko kuma mun nuna wa duniya cewa 'yan fim ba sa taimako, alhalin akwai 'yan fim ɗin da ba su san halin da kake ciki ba, akwai wa'anda ba su sani ba, kuma ya san da sun sani za su taimaka mai. Na ce irin su waye? Ya ce duk hanyar da zai bi ya ga Naziru Sarkin Waka ya bi bai samu ba, kuma in ya kira shi waya ba ta shiga. Sannan irin su Abala da suke tashe suna Lawan Ahmad da sauransu duk ba san halin da ake ciki ba. Na ce mai to abin da zan maka na farko shine zan yi ƙoƙari in contacting din sun gaya musu matsalar da kake ciki, saboda idan muka fito yau duniya muka ce yan fim ba su taimake ka ba, ba mai adalci ba, ba su sani ba. Alhamdulillah, mun dawo daki mun kira Nazir Sarkin Waka, ya responding, mun yi waya da shi, ya girmama ni, na girmama shi, na ji daɗin mu'amala da shi. Na gaya mai ga halin da wane wane yake ciki, ya ce duk hanyar da zai bi ya same ka ya bi bai samu ba, yana cikin matsala, yana so a taimaka mai a kai shi asibiti. Naziru ya ce min yanzu me ake so? Na ce mai an ce ana neman kuɗin scanning 70,000, yau kusan shekara 2 an rasa wannan kuɗin. Naziru ya ce min insha Allahu yanzu ya tura min 70,000 a kai Malam Lawan asibiti. Kamar yadda kuke gani wannan bidiyon, lokacin da na je bashi 70,000 ɗin da Naziru ya bayar kenan, a kai shi asibiti a je a yi scanning. Ga hoton shi lokacin ana yin scanning ɗin, kun ga na ɗora muku. In an yi scanning sannan a gaya mai matsalar da ake cikin, insha Allahu zai ci gaba da taimakawa. Naziru, mun gode, Allah ya saka maka da alkhairi. Na kira Abale, Abale da faɗa muka ƙare, saboda na kira shi Ya ɗauka fim ake, ya ci gaba da gaya baƙaƙen maganganu, su za su taimaka sai an kira su, kuma ƙarya ne, bai taɓa taimakon Malam Lawan da ko sisi ba. Tunda Malam Lawan ya ce mun bai taɓa bashi sisi ba, shi kuma Abala ya ce mun wai yana tura su na Kalala su kai Abala kuɗi, ko su ne suke kwana da kuɗin kowa ba mu sani ba, ba ku taɓa bashi sisi ba. So a dinga taimako saboda Allah, ko da za a yi ƙarshe mai kyau. Alhamdulillah, na kira Lawan Ahmad, ya ɗauka izzar so ake, ya nuna mun za su taimaka, har yau bai iya taimaka da ko sisi ba. Hasali ma banda mun yi waya da shi, mun haɗu da shi a cikin hotel a Kano a Ni'ima, na ƙara maimaita mai maganan, ya dinga ɓata rai iya kallo na, yana wata harara na, yana mun izza, ya ɗauka nan ma fim ake akan za su taimaka, har yau ba su taimaka ba. Da ire-irensa suna da yawa 'yan fim da na contacting wanda har yau ba su taimaki Malam Lawan ba. Wannan bawan Allah yana neman taimako ne jama'a. Yanzu ana so za a mai aiki ne saboda kafofin, sai an yi aiki saboda an ce wani kashin bayansa ne ya goce da wasu abubuwa a cikin test da scanning da aka je aka yi. Yanzu haka an fara bashi magani, zai sha na kwana 15 sannan a yi aikin. Jama'a, don sunan Allah ɗari ba ɗaya, don soyayyar da muke wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, na san a duk lokacin da na kawo muku matsalan mutane ce ku taimake su kuna yi, to a taimaka mu wannan bawan Allah saboda Annabi Muhammadu, saboda soyayyar da muke yi wa fiyayyen halitta Annabi Muhammadu, ko dan ya gane cewa fim ba sana'a ba ce. Idan Allah ya bashi lafiya ya kama abin da zai taimake shi ta hanyar da ko abu ya same shi, dama cikin mutanen arziki ya je su taimake sa.
Masu sauraro, kamar yadda kuka saurara kenan kai tsaye daga bakin shahararren ɗan TikTok, kuma kazalika dai shi ma dai ɗan Kannywood ɗin ne, wato Aminu J Town. Kun dai ji irin kalaman da yayi yayin da ya je ya tattauna da wannan shahararren ɗan wasan barkwancin wanda ya kira da suna Malam Lawan Gajere, irin halin da yake ciki, wanda sai da ya kwashi akalla sama da shekara 2 yana fama daidai naira 70,000 wanda zai samu ya je a masa scanning kafin nan ma a faɗa masa matsalolin da suke damunsa, ballatana a biya kuɗin maganin ma ya gagara. Sai dai kwasa kimanin tsawon shekara 2 yana neman 'yan masana'antar shirya fina-finan na Kannywood da su tallafa masa, amma ya gaza samun wannan kuɗin naira kimanin naira 70,000, wanda ji daga ƙarshe dai sai da Naziru Sarkin Waƙa ne dai ya tallafa masa. Kamar yadda kuke gani ya ba da kuɗin, kuma Aminu J Town ya isar da saƙon, ya ɗauki kuɗin ya ba wa Malam Lawan Gajere. Tabbas dai masana'antar shirya fina-finan Kannywood kusan zamu ce kowa da irin nashi halayyar a ciki, kuma kazalika kowa idan an taɓo shi zaka ji irin furcin bakin nasa. A rayuwa dai an san cewa idan mutum na yi to, kuma a rayuwa dai ana so mutum ya kasance mai tallafawa al'umma, balantana ma a ce wanda abokin sana'arsa ne yana moransa lokacin da yake da buƙatarsa, amma kuma lokacin da idan wani abin taimako ya samu sai kowa yana juya baya. Masu sauraro dai muna ƙara kira gare ku da ku ci gaba da taya Malam Lawan Dare addu'ar samun lafiya, Allah ya yi masa wannan cuta. Sannan kuma tabbas dai Malam Lawan Dare yana buƙatar taimakon al'ummar Annabi, domin tabbas fa yana cikin mawuyacin hali.